A 'yan kwanakin nan ayyukan ta'addanci a iya cewa sun ɗauki wani sabon salo, inda waɗansu sassan jihar Katsina, musamman a yankin ƙaramar hukumar Ɗan Musa, tun daga ranar Laraban makon nan da muke ciki, al'ummar garin suke zargin cewa 'yan ta'adda sun shiga sun fatattaki al'ummar da ke cikin ƙauyen, sun kuma kwasa masu kayan abinci. Ga yadda wani mazaunin garin da ya nemi DW Hausa ta saka sunan shi ya shaida mana.
To ba ma tun yau da safe ba gaskiya, tun safe, tun daren Laraba ake mun ta'addanci cikin garin mu, ana ɗaukar mana haci, ana anshe mana wayoyi. Akalla daga Laraba zuwa yau Juma'a sun ɗauki sama da buhu 300 da wani abu garin mu.
Wani gari kenan?
Sabon garin Tabaro, kusa da Maiduguri.
To kusa da Maidabino ne?
Eh, kusa da Maiduguri.
Al'ummar garin suna a kiyasi al'ummar garin sun kai sunawa?
A tsakani ga Allah muna da yawa, dan mun za mu kai kusan 2,000 da wani abu.
Yau kuma yau safiyar Juma'a me ya faru?
Yau safiyar Juma'a abin da ya faru, saboda sun matsa mana garin shine yanzu muke hijira muna barin garin.
Za ku ta yi ina kenan?
Za mu je ƙaramar hukumar Ɗan Musa, ita ce ƙaramar hukumar.
Duka mutanen garin ne suke barin garin zuwa zuwa Ɗan Musa?
Duk wanda da ya Duk wanda da ya ga yana da dama, banda ma mutanen garin kaɗai, har da mutanen garin na kusa da mu Nasarawa, da sabon garin Tabarau, akwai sabon garin Nasarawa, har da garin su ma suna yin hijira suna tafiya kaso wanda ba su kuma suna hawan motoci.
A taƙaice yanzu da kai da sauran waɗanda kuka baro garin safiya yau zuwa Ɗan Musa, ku kai ku nawa?
Tsakani ga Allah mun ta sama kusan 2,000 da wani abu.
Ka san wani lokaci ire-iren wannan sai a ce watakila ko 'yan baga garin ku sun je sun kai musu hari, su kuma suka zo su yi ramuwar gayya.
A mu garin mu ma ba ma 'yan banga gaskiya ba ɗauka ba, saboda ƙauye muke, 'yan siyo da ake ɗauka ba ɗauka ba, saboda ƙauye muke. Ƙauyukan da ke kusa da mu an ɗauki sun je sun kakkashe iyayen.
Ranar Laraban nan ka ce tun daga Laraba har zuwa yau Juma'a ake ta wannan abin, kun sanar da jami'an tsaro?
Tun daga Laraba zuwa yau Juma'a. Eh, an sanar da jami'an tsaro. Mu sa muka sanar da jami'an tsaron, mun masu magana su zo, to kuma ba a samu daman zuwa ba saboda yanayin hanyoyin yadda suke.
To yanzu wani sako gare ka ga jami'an tsaro da hukumomi?
To saƙon da garan da jami'an tsaro ga hukumomi, abin da ne ko Allah ya taimake mu kuma su take mu su kawo mu agaji na gaggawa gurin nan. Dan muna so mu koma area mu tsakani ga Allah, amma abin ya gagara, babu yadda za.
Ka yi magana cewa sun taimako da kayan abinci, kayan kamar buhuna nawa ne ka ce?
Sun ɗauki buhu, tsakani ga Allah zai kai sama da 100.
Amma sun taya da mutane ko kuwa?
A'a, ba su da mutane ba, ai mutane ruga suke, don da aka zo ruga suke yi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.